Zubar hawaye, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Komai yana tafiya ta hannun abokina Mudansir. Takardun makaranta na kuwa, Mudansir ne ya kawo ma Sadiq ya kai ma agent ɗin da ya yi mana biza. Aka biya shi, ya turo min da su. Abba, yanzu na yi nisa a karatun masters ɗina. Abba, inda na samu kuɗi kuma shine kuɗin da na samu da na yi waƙar nan ne. Da fatan za ka gafarce ni. Ahmad ya ƙarasa faɗa tare da durƙusawa gaban mahaifinsa. Alhaji Aliyu dafa kan Ahmad ya yi tare da faɗin. Alhamdulillahi. Ahmad, na ji daɗin samun natsuwarka. Allah ya yi maka albarka. Ba komai, na yafe maka. Yanzu saura maganar matarka. Don mahaifinta ya ce min a bar ta a nan ta zana jarabawa. Kuma na amince masa. Me za ka ce? Gyara zama Ahmad ya yi. Mudansir ya zuba masa ido don jin abin da zai ce. Don yana so ya ƙara tabbatar da rashin kunyar Ahmad. Ahmad ya ce, Abba, ni don a son raina, a bani matata kawai mu tare. Tunda wata 2 zan yi. In ya so kafin hutuna ya ƙare, ta gama zana jarabawarta. Zan yi mata registration a can Saudiyya ɗin. Ka ga center ɗinsu tana da kyau. Don haka, Abba, ka taimaka ka sa baki a fasa wancan maganar. Ta tare a Kano. Ni ba na son wani biki ma, duk bidi'a ne. Murmushi mahaifinsa ya yi, don ya san halin ɗan nasa. Zai yi abin da ya fi haka ma, musamman a kan Aisha. Don haka Alhaji Aliyu ya ce ba damuwa. Zan yi masa magana a kan hakan. Don tun da ka min magana a kan za ka yi wata 2, ni ma na fara wannan tunanin. Ba zai yiwu a bar ta ta yi ta zama gaban iyayenta ba. Maganar biki kuma, ka san ba zai yiwu a ce an fasa ba. Mahaifiyarka ba za ta yadda ba. Ko don a kanka za mu fara aurarwa. Don haka gobe zan wuce sai ku tsara yadda komai zai kasance. Kafin ku taho jibi, zan nemi mahaifinta na ji yaushe za su kawo ta. Alhaji Lawan, meye za ka ce a kan haka? Alhaji Lawan ya ce, hakan ma ya yi, Alhaji Aliyu. Gobe sai mu je mu samu Baffa Usman ɗin kafin mu wuce. Tattaunawa suka ci gaba da yi kafin su Ahmad suka yi shirin tafiya masaukinsu da ke gidan Alhaji Lawan. Ni fa abokina, na so a bani matata mu tafi mu tare ƙafata ƙafarta. Wai dole ne sai 'yan uwanta sun kai ta ne? Wannan al'adar ba ta yi ba wallahi. Kanka ake ji, ni dai na gama nawa ƙoƙarin. Cewar Mudansir yana faɗin haka ya wuce bayan gida don watsa ruwa. Tattaunawa aka yi sosai tsakanin iyayen Aisha, wato Baffa Usman tare da Alhaji Lawan da Alhaji Aliyu. An tsayar da magana ranar Alhamis iyayen Aisha mata za su wuce da amarya tare da sharaɗin za ta zana jarabawar kammala karatun sakandire a Kano. Ahmad ba haka ya so ba, ya so a ce tare za su tafi da Aisha, domin shi ranar Laraba za su wuce da Mudansir. Ba yanda zai yi, haka dole ya haƙura. A Kano shirye-shiryen biki sosai Umma take yi, da 'yan uwanta tare da abokan arziki. Sanarwa ake yi a katafaren yaɗa labarai ta ko'ina. Bikin Ahmad Aliyu Hamid da amaryarsa Aisha Usman Damare. Da daddare, Ahmad ya je gurin Aisha don su yi sallama. Saboda sammako za su yi, don a mota za su tafi. Fatima ya aika aka fara kira masa. Bayan ta fito, sun gaisa, Ahmad ya faɗa mata yana so ta yi masa magana da Aisha. Ta amsa tare da shigewa cikin gidan. Mintuna kaɗan suka dawo tare da Aishar. Wannan karan ɗakin Baffa akwai baƙi, don haka a ƙofar gida suka tsaya. Mota Ahmad ya buɗe ma Aisha ya ce ta shiga ta zauna. Ba ta yi musu ba, ta shiga. Ya zagaya ɗayan gefen ya zauna. Ita kuma Fatima suna waje da Mudansir. Kan Aisha a sunkuye ta gaida Ahmad, ya amsa tare da faɗin, Amarya ba kya laifi, kin wuni lafiya? Aisha ta ce lafiya ƙalau, ya gajiya? Ahmad ya ce, lafiya ƙalau alhamdulillah. Gobe za mu wuce. Gobe da wuri, meye kike buƙata? Kayan aurenki gobe za su taho da shi.
Waɗanda za su zo tafiya da ke daga cikin dangina. Kina buƙatar wani abu ne? Ki faɗa min matana. Kai Aisha ta girgiza kafin ta ce, "Ba na buƙatar komai. Allah ya sauke ku lafiya. Ubangiji ya ƙara buɗi." Sabuwar waya Ahmad ya bata tare da sabon layi. Sannan ya ajiye mata rafar kuɗi 'yan 1,000 guda ɗaya ya ce, "Ga wannan kuɗin, ki riƙe a hannunki. Kafin ku shigo Kano ga waya zan dinga neman ki. Ba nambar kowa a ciki sai nawa. Akwai kuɗi. Na yi miki cajin nasa. Duk wasu shirye-shirye kuma Fatima da Mudansir za su tsara komai. Ko akwai wani matsala kuma?" "Ba komai, na gode. Amma da ka bar kuɗin babu abin da zan yi da shi." Kai Ahmad ya girgiza mata kafin ya ce, "A'a, ki dai riƙe, ba na son a ja maganar. Please, kayan wancan mutumin an mayar mishi da su? Ko? Ba na so ki tafi da kayan shi ko da allura ne." Aisha ta ce, "Tun washegarin ɗaurin aure ya turo danginsa. Suka zo aka haɗa musu, har kyautar da yake aiko min da shi na bayar. Daman ban yi amfani da su ba." That is my wife. Yauwa matata. Ahmad ya faɗi haka yana murmushi. Na ji daɗin hakan da kika yi matata. Allah ya bani ikon faranta miki da riƙon amanarki. Amin. Mudansir ne ya zo ya ce musu dare ya yi sosai fa. Don haka a gurguje Ahmad ya yi sallama bayan ya ba wa Aisha kiss a kumatu. Ba don ransa ya so rabuwarsu da matarsa ba. Sai dai babu yadda zai yi ne. Dole ya haƙura. Cikin mota ma Mudansir tsokanarsa ya dinga yi. A gidan rediyo Fido ta ji sanarwar auren AA Hamid. Wani ihu ta saki kafin ta zube wani uban ashar. Faɗi take, ƙarya ne, Ahmad ba aure zai yi ba. Don ba shi da wata mata sai ita, ya yi mata alƙawari. Wayarta ne ta ji tana ringing. Da sauri ta ɗauka, ƙawarta ce 'yar auta. Fido tana ɗauka ta ji 'yar auta tana cewa, "Ƙawata, kin samu labarin bikin AA Hamid kuwa? Don har an ɗaura aure a Yola, biki za a yi, amaryan ta tare a nan. Kai ƙawata, muna da casu fa, biki ne na manya. Ke 'yar auta, kin ci kazar-kazarki. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, duk wanda ya halarci wurin nan, in dai ya je, sunansa ƙonanne. Ni Ahmad zai yi ma haka? Ni zai yaudara? Na rantse da Allah daga shi har amaryan tashi, da duk wanda zai halarci gurin bikin, sunansa ƙonanne." Ranar Laraba, mutanen Kano suka sauka a garin Yola domin juyawa da amarya washegari. Karɓa na mutunci sosai suka samu daga gurin dangin Aisha da na mahaifinta. Sun taho da kayan aure, akwati biyar da ɗan kit cikon na shida. Masha Allah, komai ya ji. Dan Yadiko a ranar sai yanke jiki ta yi daga an kira ta ta zo ta ga kaya. Kaya ne sun ninka na sau uku a tsada da kuma yawa. Cicciɓar Yadiko aka yi aka kai ɗakinta, tare da ɗebo ruwa aka yayyafa mata. Ajiyar numfashi ta yi gami da buɗe idonta tana ƙare ma ɗakin kallo da jama'ar ɗakin. Kafin daga bisani ta lumshe idanuwanta. Washegari Alhamis, da wuri aka shirya Aisha don tafiya Kano. Motoci guda biyar aka turo daga Kano. Don haka sun yi komai nasu cikin shiri da tsari. Suka shirya kowane mota mutum huɗu za a ɗauka. Baya mutum uku, gaba kuma mutum ɗaya. Wani abin burgewa shi ne garar da Baffa Usman ya yi wa 'yarsa, don kuwa ya yi ƙoƙari ba kaɗan ba. Motar da Aisha take ciki ita da Fatima ne da ƙanwar mahaifin Aisha, Adda Kubura. Sai gaba aka saka mutum ɗaya. Ahmad yana ta kiran wayar Aisha ya ji muryarta, amma kunya ya hana ta ɗauka. Tana jin ringing ɗin wayar a cikin jakarta. Don haka Ahmad ya kira Mudansir. Domin ya zo ɗaukar amarya, a cikin motarsa ma aka saka amarya. Don Ahmad ya ce bai yadda kowa ya ɗauko masa matarsa ba sai Mudansir, saboda tuƙinsa kawai ya yadda da shi. Cikin salon tsokana Mudansir ya ɗauki wayar tare da faɗin, "Ango ka sha ƙamshi. Mun zo an ce an fasa ba mu amarya sai gobe Juma'a. Don girman Allah Mudansir da gaske?" "Ƙwarai kuwa, ga mu dai ana ta fafatawa. Mun ce yau ango yake son matarsa a Kano." Cikin muryar lallashi Ahmad ya ce, "Abokina, ka taimaka a ba da ita yau, Tunda har na wakilta ka, ka zo ka yi min iya bakin ƙoƙarinka, please, kamar ina gurin. Ni yanzu je ka nemo min ita ka haɗa ni da ita a waya, yau kwata-kwata ban ji muryarta ba. Wani iri nake ji na. Sannu rasa kunya, idan baka da kunya. Ni ina da ita. Ba zan iya zuwa neman Aisha ba. Ka kwantar da hankalinka. Tana mota na yanzu za mu taso, da yardar Allah. Amma magana a waya kam ba hali, saboda sai an yi siyan baki a al'adance. Mudansir ya ba ma Ahmad amsa da hakan. Tsaki Ahmad ya yi kafin ya ce, wannan al'adan ya kamata a daina ta tunda ba addini ba ne. Allah ya kawo ku lafiya. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar, da alama ransa ya ɓaci. Sun sauka a Kano da wuri, don haka bayan an kai Aisha da danginta masauki sun ci abinci. Umma ta aiko da wata alkyabba ta ce Aisha ta shirya a cikinta don za a yi walima ƙarfe 4. Aisha ta yi kyau cikin shigar, kamar Balarabiya. Kwalliyan da Fatima ta yi mata mai sauƙi ne, amma ta haɗu. Malama Jamila Suleiman Ammi ita aka ɗauko don faɗakarwa. Nasiha sosai masu shiga jiki da zamantakewar aure Ammi Jamila ta yi wa Aisha. Aisha kuka take ta yi cikin alkyabbarta. Ahmad kuwa sai kiranta a waya yake yi, har ya gaji da nemanta. Ya fara kiran na ƙanwarsa, ta sanar masa suna gurin walima, kuma ba damar ɗaukar waya. Roƙonta Ahmad ya yi da cewa ta taimaka masa da daddare ta haɗa shi da Aisha a waya. Idan ba haka ba wallahi zai shigo gidan har inda matarsa take. Sai dai a ce masa ya yi rashin kunya. Dariya ta yi kafin ta yi masa alƙawarin haɗa su da daddare. Ahmad yana zaune cikin abokansa a gidan su Mudansir, amma hankalinsa gaba ɗaya yana gurin matarsa. Don haka wayar Amatullah ƙanwarsa ya ƙara kira, ya ji shiru. Miƙewa ya yi ya fito daga gidan su Mudansir ɗin, ba tare da ya yi ma kowa magana ba. Ya miƙe ya bar gidan, kai tsaye motar da yake amfani da ita tun bayan dawowansa daga Saudiyya ya nufa. Bayan ya shiga ya ja ta bai tsaya a ko'ina ba sai gidan mahaifinsa. Kutsawa yake yi ta ko'ina. Abokan wasa suna ta tsokanarsa da cewa, ango ka sha ƙamshi. Bai kula da abin da suke ba da kuma abin da suke cewa ba. Kai tsaye falon mahaifiyarsa ya shiga, yana zazzara ido sai da ya tabbatar Umma ba ta falon, sai wasu danginta. Hankalinsu yana kan kallo, ba su lura da shigowar shi ba. Don haka ya yi amfani da wannan damar cikin zafin nama ya shige ɗakin da yake tunanin nan aka sauke matarsa. Ai kuwa ya yi sa'a, don kuwa a ɗakin Umma da ke falon ƙasa aka yi masu masauki. Don kuwa Ahmad yana buɗe ƙofar ya ji wasu mata suna ta Fulatanci. Don haka ya juya da sauri. Dole ba yadda Ahmad zai yi a wannan ranar bai ga Aisha ba. Ya cika fam ya ƙullaci Amatullah ƙanwarsa. Ahmad ba haƙuri ba. Washegari dinner za a yi, daga nan a wuce da amarya gidanta. Da daddare kowa ya gama shiri, 'yan uwa da abokan arziki duk an tafi. Haƙiƙa dinan ya yi kyau. Amarya da ango sun haɗu ba ƙarya. An ci an sha da abubuwa da aka tanadar domin taron. Ƙarfe 9 aka fara ɗauko mutane ana dawowa da su gida. Ahmad miƙewa ya yi ya kalli amaryarsa cikin shauƙin so da ƙauna ya ce, ina zuwa, ki jira ni, tare za mu koma. Ba za ki bi su Anty Khadija ba, ƙanwar mamansa. Kai Aisha ta ɗaga masa don ba za ta iya yi mishi magana ba, saboda tun da aka shigo hall ɗin yake riƙe da hannunta. Duk inda za su je har gurin fita rawa ya ƙi sakin hannunta. Ita kuma kunya take ji, duk iyayensu ne a gurin. Saboda haka ta ji daɗin wannan fita tashi da ya ce zai yi, saboda duk a takure take. Cikin taron ta kutso kai, kai tsaye gurin Aisha ta nufo. Waya ta cire a kunnenta, ta kalli Aisha ta ce, Ahmad ya ce ki zo mu je ta wancan ƙofar ku tafi. Waigawa Aisha ta yi, ta ga ba kowa a kusa da su. Duk an fita waje don komawa gida. Ganin budurwar yarinyar da ankon dinner a jikinta ya sa Aisha miƙewa tsaye. Budurwan ta ce, la, Na ga kina yin abu sanyi-sanyi, ko don baki gane ni ba ne? Sunana Safiya, daga Gombe muka zo, ni familin Yaya Ahmad ne. Tunawa da Aisha ta yi cewar Ahmad suna da family a Gombe, ya sa ta miƙewa cikin ƙwarin jiki suka bi ta hanyar da budurwan ta nuna musu. Suka fice. Hanyar ba jama'a kwata-kwata. Wani haɗaɗɗiyar mota budurwan ta buɗe ma Aisha gidan baya. Ta shige da sauri, cikin ƙwarin gwiwa, don jin ƙamshin turaren mijinta a cikin motar. Zama ta yi ba tare da ta kalli na kusa da ita ba, domin kanta ya fara yi mata ciwo saboda hayaniyar jama'a da kuma gajiya. Budurwan ta buɗe gidan baya ta shiga. Direba ya ja motarsa ya fige ta da gudu suka fice daga harabar hotel ɗin. Aisha sai da ta ga tafiya ta ƙi ƙarewa. Idonta dama a rufe yake, don haka ta buɗe a hankali. Ta kalli na kusa da ita. Wani ƙatoton mutum ta gani ya zaro mata ido, tare da saita kanta da bindiga, yana mai yi mata nuni da cewar ta yi shiru ko ya harbe ta. A gurin dinner kuma, bayan Ahmad ya gama abin da zai yi ya dawo gurin zamansa da amaryarsa. Wayam ya gani, Aisha ba ta gurin. Don haka sai ya fara dudduba cikin hall ɗin, amma duk ba ta nan. Ga shi iyaye suna ta jira a waje, za su tafi, su wuce da amarya gidanta, kamar yadda aka tsara. Jin shirun Ahmad ya yi yawa bai fito ba, ya sa aka ce Amatullah ta shiga ta kira shi. Iyaye za su zo su wuce da Aisha gidanta, ana jiranta a waje. Amatullah ganin Ahmad ta yi duk a firgice, don haka ta fara tambayarsa da cewa, "Yaya, lafiya kuwa? Ina Aisha? Ana jiranta dare yana yi. Ba kwa tare da ita ne Amatullah?" Ahmad ya tambaya cikin rawar murya. "A'a yaya, ba ma tare da ita. Daman ka san ai yadda aka tsara tun a gida cewar iyayenta za su zo gurin dinner a wuce da ita. Ni ban ganta ba, ba ta waje ma. Yaya, da a ce ta fita da za mu ganta ai." Cikin tsawa Ahmad ya dakatar da ita kafin ya ce, "Kina nufin ba ta nan?" Kai ta gyaɗa masa don ta tsorata da yanayinsa. Da sauri Ahmad ya fice, duk inda ake tunanin za a ga Aisha an duba ba ta gurin. Har gida an kira a waya ba ta je ba. To Aisha ina ma ta sani a garin, cewar ƙanwar Umma. Nan da nan hankali ya tashi ba a ga amarya ba. Kuka danginta suka fara yi. Fatima tana salati tana faɗin, "Waye zai musu haka? Don Allah kar a cutar mata da 'yar uwa." Ana cikin hakan Ahmad ya yanke jiki ya faɗi, ko motsi baya yi. Nan guri ya ƙara rikicewa da koke-koken mata. Da sauri Mudansir da wasu abokan Ahmad suka ɗauke shi sai Zeeman's Hospital. Tafiya mai nisa suka yi kafin Aisha ta ji an tsayar da motar. Wannan dai ƙaton mutumin shi ne ya jawo Aisha ya shigar da ita wani gida mai shegen duhu. Kwata-kwata babu alamar hasken wani abu wai shi wutar lantarki a cikin gidan. Wannan budurwar yarinyar ita ce ta wanke fuskar Aisha da mari. Lokacin da Aisha ta fara kuka tana roƙonsu da su taimaka mata su mayar da ita gida. "Don ubanki ba za a mayar da ke gidan ba, tunda kika shiga gonarmu." Budurwan ta ba ta amsa da hakan. Wani ɗaki suka jefar da Aisha kamar kayan wanki, suka kunna mata wani fitila. Budurwar yarinyar nan ta ce, "Za mu tafi sai gobe, za ki ji dalilin zuwanki gurinmu, za kuma ki san ko mu su waye. Mu tafi Idi." Suna gama faɗin hakan suka kullo ƙofar da ɗan makulli suka fice. Miƙewa Aisha ta yi a hanzarce ta fara kallon ɗakin da take ciki. Ba komai a ciki sai wata ƙaramar tabarma. Gefe guda wata ƙofa ce. Da sauri Aisha ta ƙarasa ƙofar tare da buɗe ƙofar. Banɗaki ne, don haka a hanzarce Aisha ta shige don ɗauro alwala. Ta yi sallolin da suke kanta tare da roƙon Allah ya kawo mata agaji, don kukan ma ya gagara zuwa, idanuwanta sun bushe. Yanda Aisha ta ga rana, haka ta kasa bacci, idonta ƙamas, babu alamar wani abu wai shi bacci. Washegari da sassafe, to masu sauraro.